Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bayani kuma za mu ɗauki buruji guda biyar wanda a 10 ta ƙarshe ta wannan watan, abin da ya kai ƙarshen shekarar, insha Allahu za su samu canje-canje wanda za su yi mamakin shi su da kansu. Wanda huɗu ne takamammu, amma ɗaya na biyar ɗin shi nashi akwai sharaɗi. Wanda kowanne daga ciki zan yi taƙaitaccen bayani dangane da irin damammakin da zai samu diba da canje-canjen da za a samu na kawakibai a ƙarshen wannan shekara. Wanda wasu damammakin za su fara ne a gomar ƙarshe ta wannan watan da muke ciki zuwa gaba insha Allah. Sai mu fara bayanin. Na farko shine burujin Jauza'u. Burujin Jauza'u a ƙarshen shekarar nan, canje-canjen da za a samu tun daga 10 ƙarshe na wannan watan, kamar yadda na bayani, abin da ya kai gaba, za a samu furas littaqaddumi wal izdihar min nahiyatil mihniya khilal al ashhur al mutabaqqa. Za a samu dai damammaki da yawa da izdihar, ma'ana ci gaba, min nahiyatil mihniya, ɓangaren aikin shi, bil idafa ila al husuli ala makasibil maliyya ghair mutawaqqi'a. Bayan wancan kuma daɗi ha'ilau zai samu ƙarin shigar kuɗi wanda ghair mutawaqqi'a ne, ba zato ba tsammani, abubuwa za su yi dama sosai, za su warware. Wa fursatin, da kuma wata dama, lirtibaɗi, ta yin aure ko kai sadaki ga wanda suke samari ko gwagware masu wannan buruji na Jauza'u, aw zawaj, ko kuma auren ma da kanshi, binisbati lil mutazawwijin, dangane da masu aure wanda dama suna da auren, za a samu wasu su ƙara. Ko da dai bai ƙara ba, zai samu damar ƙarawan, sai dai in shi baya ra'ayin hakan. Ma'ana dai akwai damammaki sosai dangane da burjin Jauza'u da 10 ƙarshe abin da ya kai har zuwa ƙarshen shekara. Sai mu je burji na gaba. Wani zai ji an tsallake burjin shi, ya so a ce da nashi a ciki. Na kama ba wai ya rasa kowane damammaki ba ne, amma dai waɗannan diba da canje-canjen da malaman falaki suka hasaso cewa su ne burjai wanda za su samu tagomashi sosai da sosai. Na gaba shine burjin Mizan. Wanda burjin Mizan wahalhalun da ya daɗe yana yi ne zai girbi thimaru juhudihim, za su girbi wahalarsu, ‘ya'yan itacen wahalarsu, ma'ana ribar abin da suka jima suna kai kawo a kai. Wa yahsaluna ala tarqiyatin mumayyizatin, kuma za su samu wasu tarqiyya wanda take mumayyiza, fi wazaifihim, cikin ayyukansu, wani yanayi ko ƙarin girma ko kyautatuwar aikin, wa ma shabaha zalika. Ma yusa'iduhum ala ziyadati amwalihim, wanda hakan zai ba su damar ƙara jarinsu, ma'ana ƙara shigar kuɗi da ƙara dukiyarsu insha Allah. Burjin Mizani kenan. Sai mu je burji na gaba, nan ma za mu tsallaka gaba. Na gaba shine burjin Dalu. Shi ma daga 10 nan na ƙarshe canje-canje zai fara har zuwa ƙarshen shekara insha Allah, wanda damammaki ne wanda wala Allah ma da ba a samu irinsu ba, wanda shi takamaiman abin da ake bayani a kan shi dama ce zai samu, ma yatihu lahum tahqiqi ahlamihim, za su samu yanayin da zai ba su dama tabbatar da mafarka mafarkansu, ma'ana kana mafarkin yin kaza da kaza da sauransu, za a samu wannan damammaki insha Allah. A taƙaice mu je na gaba, shine burjin Hutu. Burjin Hutu zai samu damammaki sosai, mali'a bil injazat wal furas sa'ida, abubuwa da dama wanda za su faranta mishi rai ƙarshen shekarar nan. Haythu yatamakkanu min shira'i aradin, zaka samu wasu daga cikin su sun karkata wajen sayan ƙasa ko gida ko fili ko gyara asalin nadan. Libina'i manzilin jadidin, wasu kuma su gina sababbin gidaje, za a samu wannan damammaki sosai. Bil idafati ila al-husuli ala fawaidin maliyya kabira min khilali amalihim, za su samu kuma daɗi ha'ilau wanda suke na fa'idodi fannin ƙarin samun kuɗi, amma ta ɓangaren aikinsu ko kasuwancinsu. Sannan kuma akwai mufaja'at, bazata na abubuwa da dama na alkhairi gairu mutawaqqi'a, wanda ba zato ba tsammani za su samu wannan buruji na Hutu. Mun yi huɗu wanda suke su ne fitattu, sai ɗaya na ƙarshe wanda a farko dama na ce nashi da sharaɗi. Sharaɗin shine ƙoƙarin shi da yake yi akan kowace fafutuka, akan duk abin da yake yi, yana da damammaki, amma ya zama dole sai ya ninka akan ƙoƙarin da yake yi, wanda in ya ninka daga 10 na ƙarshe na wannan watan zai fara ganin canji. Ko me kake ko menene, in dai mai burjin Surtanu ne, ka ƙara ƙaimi, ka ƙara ƙaimi, insha Allahu kai ma kana da damammaki, amma dai bai kai waɗancan huɗu na farko ba. Nan zai zama takaitaccen bidiyon, sai mun haɗu a bidiyoyi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.